Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin zamantakewar ma'aurata.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za
Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake shiga lungu da rayuwar aure, ƙarfin matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance waɗannan matsalolin da suke faruwa. Yau ma muna tare da Sheikh Muhammad Murtala Fage, wanda aka sani da Malam Mubarak, da ke unguwar Darmanawa, da shi ne kuma za mu kasance a cikin wannan shiri a halin yanzu. Malam, sai ai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A satin da ya gabata shirin ya tattauna inda aka kawo muku hanyoyin da ya kamata a ce mata sun kasance domin maza suna son waɗannan halayen. To a wannan satin kuma za mu duba ga ɓangaren su ma mazan, wane irin halaye ya kamata a ce su kasance domin mata ya zama abin so a gare su. To malam, wane irin halaye ne ya kamata a ce mata sun kasance suna da shi musamman a wannan lokacin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wayi gari lafiya. Karatunmu na yau kai tsaye na cewa abubuwan da ‘ya'ya mata ke kwaɗayi daga wajen ‘ya'ya maza. Na farko, dukan ‘ya mace tana son ta ga mijinta mai gidanta yana ƙoƙari wajen girmama iyayenta da kuma shauran ‘yan uwanta baki ɗaya. Aka ce akrim zawjataka, ka yi ƙoƙari ka girmama matarka. Haƙiƙa girmama matarka ta aure ko girmama makusanta ‘yan uwan matarka, to wani yanki ne da zai jawo maka ko zai haifar maka da matarka ta zamto tana girmama ka. Haƙiƙa girmama matarka ta aure yana daga wani yanki da zai sa matarka da take aurenka ita ma ta girmama ka. Don haka ka ɗauki mahaifin matar da kake aure a matsayin mahaifinka, haka nan ka riƙi uwarta ko ka ɗauki uwarta ko ka girmama uwarta tamkar uwar da ta haife ka. Haka nan ka yi ƙoƙari wajen girmama ‘yan uwanta maza da ‘yan uwanta mata tamkar yadda kake girmama ‘yan uwanka na jini. Da wannan ne a matsayinka na maigida za ka samu ko ƙauna za ta zamto ta dawwama tsakankaninku a matsayinku na ma'aurata, sannan kuma za ka samu matsayi da daraja a idon matarka ta aure. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana farin ciki duk lokacin da ya ga makusanta na matarsa, duk lokacin da ya ga wata ‘yar uwa ta matarsa da yake aure cikin matansa sallallahu alaihi wasallama, yakan nuna farin cikinsa sosai, yakan yi lale maraba da ganinta da kuma zuwanta. Wani ɗaya daga cikin magabata wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da hikima, yana wa ɗansa nasiha, yake cewa da shi: ka so sirikinka kuma ka so surukarka, dangin matarka, matarka za ta so ka kuma za ka samu babban matsayi a idonta, a wajenta. Ɗaya daga cikin ko wani sarki ko ɗaya daga cikin wasu sarakuna ya auri ‘yar wani mutum wanda talaka ne. Duk lokacin da ya ga shi wannan sirikin nashi, ma'ana mahaifin ‘yarsa, to yakan tashi ya rungume shi har ma ya sumbance sa, saboda su al'adarsu ta Larabawa abu ne. Sai Aka tambaye shi aka ce da shi, me yasa kake yin haka kuma alhalin kai ga kai sarki ne? Ai sarki shi aka sani da a zo a girmama. Me yasa kake ƙoƙarin duk lokacin da ka ga surukinka kake ƙoƙarin tashi ka rungume shi ka sumbaci kansa, kana mai nuna kana girmama shi? Sai ce ina yin haka ne domin matsayinsa ya girmama a idon 'ya'yana. Su gane cewa ni kaina a matsayina na ubansu kuma sarki nasu, ina girmama matsayinsa, ma'ana zai zamto su ma suna girmama matsayinsa, ma'ana matsayinsa ya girmama cikin zukatansu, za su dinga kallon shi da ido na ƙima na daraja. Saboda ni kaina a duk da kasancewa ta sarki ina girmama shi, ina kuma su 'ya'yayena a matsayinsu na 'ya'yayena lallai ne za su girmama shi, za su ga girma a idonsa, ma'ana za su ga girmansa a idonsu, za su ga girman uwarsu. Girmama mahaifin wannan mahaifiyarsa da nake yi dalili ne da cewa ita mahaifiyarsu wata mace ce mai daraja a ido. Gaɓa ta biyu, lallai ne dukkan ɗa namiji yana so ya ga ƴa mace tana son ta ga namiji wanda yake mai ado. Babu wata ƴa mace da ba ta son namijin da yake mai kwalliya. Iya kwalliyar ɗa namiji takan sa ƴa mace ta aure shi. Lallai ne ka yi ado ga matarka a matsayinka na mai gida, ya kasance ko da yaushe cikin yanayi kyakkyawa a idon matarka, ka yi ado kamar yadda ita ma take maka ado. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma mata suna da kwatankwatan abin da aka kallafa musu na su yi muku na biyayya da ado, ma'ana na haƙƙoƙi na aure, kamar yadda kuke da haƙƙoƙi a kansu, to su ma suna da haƙƙoƙi a kanku na ku kyautata musu. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, shi da mahaifinsa Abbas baffan Manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa haƙiƙa ni ina yin ado ga matata kamar yadda nake so ni ma ta yi mini ado. An rawaito a cikin athar cewa ku yi ado ga matayenku kuma ku yi tsafta, ma'ana ku zamto 'yan gayu, 'yan birni, domin haƙiƙa Banu Isra'ila sun kasance ba sa yin ado ga matekunsu, sai matan ya zamto suna yin zina sakamakon idan suka ga wasu mazajen da suke ba nasu ba cikin ado, to wannan zai sa su yi sha'awarsu har hakan ya haifar musu suka yi ga faɗawa halaka ta zina. Don haka yin ado a matsayinka na mai gida zai nisanta matarka daga kallon wasu mazajen waɗanda suke ba kai ba. Sau tari irin wannan matsala tana faruwa musamman a zamanin da muke rayuwa. Za ka ga miji ya goyo matarsa a bayan mashin wannan ko a mota, amma tana kallon wani mijin wanda ba shi ba. Sakamakon wataƙila wancan ɗin ta ga ba lallai ya kai mijin da take aure kyawun sura ba ma da kyawun halitta, sai dai wataƙila shi wancan ɗin ya fi shi iya kwalliya ne da ado, shi ya sa har hankalinta yake kansa, wanda duk da hakan ba wai hujja ba ce mace ta kalli mijin da ba nata ba, amma dai kasancewarka a yanayi mai kyau da saka turare mai kyau, in aka ce yanayi mai kyau ya ƙunshi ka saka turare wanda yake mai daɗi, ya zamto komai naka tsaf-tsaf, kana cikin yanayi mai kyau, to hakan yakan nisanta matarka daga barin kallon wasunka. Kuma dukkan ɗa namiji bai son macen da take mai hange-hange ko kuma mai kallon wasu mazan waɗanda suke ba shi ba. Don haka lallai tsafta aba ce mai kyau, kamar yadda ɗa namiji yake son ya ga matarsa a cikin yanayi mai kyau, su ma 'ya'ya mata suna da buƙatar su ga mijinsu a yanayi mai kyau. Allah ya kiyaye. Wata rana an shigar da wani mutum wajen Umar bin Khattab, Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. An shigar da wani Miji wajensa, ma'ana an shigo da shi fada ta Sayyidina Umar a wani yanayi wanda yake gashi nan duk yayi kora, yayi datti, ba kyan gani, kansa biyu biyu, gashi yayi yawa, ba gyara. A tare da shi akwai matarsa. Wannan matar da shigowa fadar Sayyidina Umar ta buɗe baki ta fara cewa la ana wala hadha, ba ni ba wannan, wannan mutumin ba ni ba shi. Ma'ana tana nufin ita fa daga yau sai dai a raba aurensu, ita ba za ta iya zama da wannan ƙazamin mutumin.
To,
Sai
masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Matashiya TV, wanda muke tattaunawa da Sheikh Muhammad Murtala Fage, wanda aka fi sani da Malam Mubarak. Za mu karɓi saƙon talla, kuma daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum, sunana Zainab M. Ilyas, wadda kuka fi sani da Z-Smart. MMK Restaurants and Shawarma guri ne na sai da abinci ƙawatattu wanda idan kuka zo tun daga ganin kan abincin za ku ji ma kun fara ƙoshi, barantana ga kun zo kun ci abincin. Sai kun manta wayoyin da suke hannunku ko kuma abin da kuka zo da shi, kai saboda daɗin abincin ma sai kun ba mu kyauta a gurin. Da abinci masu daɗi irin su Indomie fried rice. Kada ku manta za ku iya samun mu a adireshin mu kamar haka. Number 14 Gauran Dutse, AKCC, opposite Lale Sinima Kano, sai kun zo.
To madalla, barkanmu da dawowa. So muna ka ɗauko wata ƙissa inda kake ba mu labarin ga yadda matar ta kasance ta ce ba ta so. To me ya kawo har matar ta ce ba ta son wannan?
haka.
Eh.
To yayin da Sayyidina Umar da ke su mutane ne wanda suke sun rayu da Manzon Sallallahu Alaihi Wasallam, suna da ilimi na psychology, sababu inda ya kai musamman ilimin psychology.
Sana.
Da shigowarta da mijinta ya fahimci cewa, sai ya gane cewa wannan mata tana ƙyamatar mijinsa, mai gidanta ne saboda tsabar ƙazantar shi. Sayyidina Umar ba tare da ɓata lokaci ba ya ce da wannan mijin nata ya tashi ya je ya gyara kanshi kuma ya canza tufafi, ma'ana ya je ya aski, ya gyara yanayin gashin kansa, sajensa, gemunsa da makamantansu. Sannan ya ce ya canza tufafi da yake jikinsa, ma'ana ya yi wanka ya dawo. Wannan mata tana zaune, bayan ya je ya gyara kansa kuma ya canza tufafi, ya yi tsaf-tsaf, ya dawo ya zauna, ya dawo fadar Sayyidina Umar domin ya saurari me zai biyo baya. Dawowar shi Sayyidina Umar, da dawowar shi ya zo ya samu wuri ya zauna. Wannan matar tashi har ma ya zamto bata iya gane shi ba. Bata iya gane shi ba. To amma yayin da ta iya ganowa, Sayyidina Umar yake cewa da ita, to ga mai gidanki ya dawo, to yanzu ya za a yi? Da ta kalle shi da kyau ta tabbatar dai shi ne, to amma ba a wancan yanayin da suka shigo ba a karo na farko. Yanzu yana cikin yanayi wanda yake mai tsafta, yanayi wanda yake na ado da banƙaye. Saboda haka sai ta ce a ai maganar sulhu take, sulhu dama ta zo a yi, ba maganar rabuwa take yi ba.
Mm.
Kaga a nan daidai wannan gaɓar ta canza magana take.
Mm.
Ashe kenan abin da yake nuna mana tsabar ƙazantarsa ce ta sa take ƙyamatar shi. A zuciya tana son shi a asali tunda har ta aure shi.
Mm.
Sai dai kawai kasancewar bai kula da jikinsa, bai kula da tsaftar jikinsa da kuma tufafinsa da abin da ya shafi gangar jikinsa, wannan ne har ya sabbaba ya haifar mata da ƙyamarsa cikin zuciya. Amma yayin da ta gan shi a yanayi mai kyau, sai ta yadda ta aminta da yanayin da ta gan shi.
Mm. Mm.
Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kada ku tilasta 'ya'yanku mata akan lallai sai sun auri mutumin da yake ƙazami, domin haƙiƙa su ma 'ya'ya mata suna son abin da kuke so ku maza, ma'ana kenan tsafta. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kada ku tilasta 'ya'yanku mata akan lallai sai sun auri mutumin da yake ƙazami, domin haƙiƙa su ma 'ya'ya mata suna son irin abin da kuke so ku 'ya'ya maza, ma'ana suna son tsafta kamar yadda kuke so ku gansu cikin yanayi wanda yake kyakkyawa, to su ma suna buƙatar su ga mazajensu a irin wannan yanayi.
Akwai wani bawan Allah ana cewa da shi Ma'anu bin Za'ida. Wata rana yana zaune sai ga wata mata wacce take mafi kyawun fuska cikin mutane, ma'ana Allah ya ba ta kyawun sura, ta shigo fadarsa take cewa ranka ya daɗe, ma'ana Allah ya ja da ran sarki, haƙiƙa baffana, ma'ana ɗan uwan mahaifina, ya aurar da ni ga wanda ko ga mutumin da ban gamsu da shi ba. Sai wannan sarki ya ce a je a zo mai da mijin nata wanda take aure. Aka je aka zo da wannan miji da take aure, aka shigo da shi fadar wannan sarki, sai ya gan shi a wani yanayi wanda yake mummuna, ma'ana ga shi nan haka ash'atha akbara, duk ya yi datti, kayansa duk sun yi datti, kansa babu gyara, ma'ana babu dai yanayi mai kyau a tattare da shi. Sai ce da shi, ya tambaye shi ya ce wannan ma hadhihi mink, wannan matar menene matsayinta a wurinka? Sai ce imra'ati, ya ce matata ce. Sai ce to khalli sabiliha, ya ce fita daga hanyar sabgarta, ma'ana ka fita daga harkarta, wannan bata dace da kai ba. Ita in dai wannan matarka ce, to a yadda take cikin ado haka da yanayi wanda yake mai kyau, to gaskiya bata dace da kai ba. Saboda haka a daidai wannan gabar a ƙarshe ya sake ta. Abin da ma da yake nufi kenan ya sake ta, saboda lallai uzurin da ta kawo na cewa baffanta ya aurar da ita ga mutumin da bata gamsu da shi ba, lallai uzurin ta karɓaɓɓe ne. Kwata-kwata wannan miji bai dacewa da ita. Ashe kenan ƙazanta takan hana a bawa ɗa namiji aure idan ya kasance ƙazami, saboda aure baya samun dawwama da tabbata sai in ya zanto, ko kuma soyayya ba ta tabbata tsakankanin ma'aurata sai idan ya zamto akwai tsafta a tsakankanin su waɗannan ma'auratan. Wani mutum ya auri wata mata, sai kakansa ya zaunar da shi ne masa nasiha. Shi wannan kakan nasa ya kasance daga cikin bayin Allah waɗanda Allah ya ba su hikima a rayuwa. Sai yake mai ba shi shawara ta yadda zai gyara zamantakewarsa da iyalinsa. Ya ce ka yawaita saka turare, domin haƙiƙa ita ya mace duk lokacin da ta shinshina ta ji ƙamshi na turare, to sai ta tuna aure. Ma'ana yakan sa soyayyarka ta motsa cikin zuciyarta, sannan kuma yakan motsa sha'awar ya mace ta ji tana buƙatar mijinta. Wata mata tana mai yabon mijinta, take cewa haƙiƙa mijina yana zama da ni a cikin gida a cikin mafi kamalar ado, kai ka ce ranar da muka angwance. Mana yakan yi ado, kai ka ce ranar da aka kawo ni a matsayin amarya, ka ce wani sake sabon ɗaura mana auren za a yi, saboda yadda yake kaiwa maƙura wajen yin kwalliya da ado. To kafin mu shiga gaba ta gaba, muna magana akan abin da yake ado. Babu shakka ado yana daga cikin abubuwan da yake gyara zamantakewa, yake haifar da zamantakewa ta zama ta samu tabbatuwa. To a daidai wannan gaɓar ana buƙatar bayan adon da ɗa namiji zai yi, su ma'aurata guda biyu bayan sun kasance a yanayi wanda yake mai kyau na ado, ana so kuma a matsayinka na mai gida ka abin da yake da alaƙa da zai taimaka muku wajen mu'amalar ku ta auratayya, a samu tabbatuwa da ƙauna na juna sosai da sosai. An so a lafiyance a matsayinka namiji da mata ku dinga cin, idan za ku ci abincin dare ku ci shi da magriba. Da zarar an yi sallar magriba, a matsayinka na mai gida ake so ka ci abincin dare. Ita ma a matsayinta na uwar gida ta ci abincin dare. Mai ya saka? Sabida cin abinci yayin da za a kwanta bacci yakan haifar da cututtuka a gangar jiki.
Cin abinci yayin da za a kwanta yana haifar da matsala a mara, yana haifar da matsala a wajen mu'amala auratayya. Alal aƙal a musulunci ana so a matsayinku na magidanta ku ci abinci kafin ku kwanta, ku ci abinci kafin kwanciyarku da awa 1, 2, 3. Hakan zai taimaka wajen tabbatuwar samun lafiyarku hatta a wajen mu'amala ta tsakanin mata da miji.
To, duba da yanayi na lokaci, ina ga a nan za mu kawo ƙarshen mako mai zuwa idan ya zo za mu ɗora daga kuma inda muka tsaya. Masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar tamu ta Matashiya TV, wanda muka tattauna da Sheikh Muhammad Sani wato Malam Mubarak, inda mun ji irin abubuwa da aka ɗauko dangane da yanayin yadda ya kamata a ce maza sun kasance game da tsaftar jikinsu da sauran abubuwan da ya kamata a ce mata sun gani sun so su a wannan, musamman ma a wannan lokaci. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To Allah tabaraka, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ɗaukaka wannan gida na Matashiya, sanya albarka a cikinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka malam da alkhairi. Masu kallo, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu kuma a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labaranmu a matashiya.com. Ta madadin mamallakin Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku, ni da na gabatar Amina Muhammad Suka nake cewa sai mun sake saduwa a mako mai zuwa idan Allah ya
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafinsu na kwalliya da girki ba shakka.